الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Laraba, 2 ga watan Sha'abanu, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1447, kuma ya kama rana ta 21 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Bismillahir rahmanir rahim. متن عمدة الأحكام من كلام خير الأنام، ما muna bin sharhi na Taysirul Allam na Abdullahi Bassam. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu da za mu karanta. الحديث السابع والأربعون بعد 300 عن قال ابن شهاب: فأخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أنه سمع جابر بن عبد الله يقول: كنت في من رجمه فرجمناه بالمصلى، فلما أذلقته الحجارة هرب، فأدركناه بالحرة فرجمناه. Yana magana akan wato hadisin da makaranta satin da ya gabata, cewa hadisin Abu Huraira da wani mutum ya zo ya samu manzon Allah a masallaci ya ce mishi na yi zina. Kun tuna? Sai manzon Allah ya kau da kai. Sai ya sake dawowa inda manzon Allah ya kau da kai, ya sake ce masa na yi zina. Sai manzon Allah ya sake kau da kan shaka. Kun tuna? Sai ya sake nuna manzon Allah nan, ya sake ce masa ya Rasulullahi, na yi zina. Sai manzon Allah sallama sai ya maimaita sai da haka sau uku. Lokacin da ya ba da wannan shaida wa kansa sau uku, sai manzo Allah ya kira shi ya ce masa, a bika jununu, kana hauka ne? Ma'ana akwai taɓin hankali a tare da kai? Sai ce a, sai manzo Allah tambaye shi, kai katangagge ne? Ma'ana an katange ka ta hanyar aure? Ya ce eh. Manzo Allah ya ce aje a jefe shi. Kun tuna? To shi ne Jabir yake cewa ni ina cikin wanda suka yi wannan jifan. Magana ta ƙare. Ni ina cikin wanda suka yi wannan jifan, an jefe shi ne kuma a musalla, wurin da ake sallar idi. Masallaci da aka je aka jefe shi. Falamma azlaqatuhu alhijaratu, yayin da dutse ya kama shi, ya ji jifa ba arziki, haraba, ai sai fita guji. Fa adraknahu, muka je muka riske shi, bil harra, a harra, farajamnahu, sai da muka jefe shi har lahira. Na wata an gane da kyau. Manzo Allah ce a jefe, manzo Allah ce a maka kaza? Ai, haba. Ar-rajulu, mutumin nan, huwa Ma'iz bin Malik. Mutumin da ya wannan magana shine Ma'iz dan Malik. Warawa qissatuhu Jabir bin Samura, Jabir dan Sumara ya rawaito kissansa, wa Abdullah bin Abbas, da Abdullah dan Abbas, wa Abu Sa'id al-Khudri, da Abu Sa'id al-Khudri, wa Buraida bin Husayb, da Buraida al-Aslami. Allah madaukakin sarki ya sa mun dace. Ata Ma'iz bin Malik al-Aslami, Ma'izu dan Malik al-Aslami ya zo ila Annabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa wurin manzon Allah, huwa fil masjidi, annabi na cikin masallaci, fanadahu, sai ya kira shi, wa atarafa ala nafsihi bizina, sai wa kansa da ikrari cewa shi yayi zina. Farada anhu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya kauda kai. La'allahu yarji'a, yana fata ko zai koma fa ya tuba, ya tuba, fi ma bainahu wa bainallahi, tsakanin shi da Allah. Walakin qad jaa ghadiban ala nafsihi, sai dai ya zo wurin manzon Allah ne yana mai jin haushin kanshi. Yana mai jin haushin kanshi kan abin da ya aikata. Jaziman ala tathhiri hadhihi bil hadd, yana mai kudurce a zuciyarsa cewa gara a tsarkake shi ta hanyar haddi, gara a tsarkake shi ta hanyar haddi, saboda zuciyarsa ta riga ta bata masa rai.
Wa qasarahu min tilqa'i wajhihi marratan ukhra, sai tinkari manzo Allah ta gaban fuskansa. Fa tarafa bizina aidan, ya sake ce manzo Allah ya fai zina. Fa arada annabi sallallahu alaihi aidan, manzo Allah ya sake kawo da kai aidan kuma, hatta shahida ala nafsihi bizina arba'a marrat, arba'a marrat, har sai da wannan shida su huɗu. Manzo Allah ya ga manzo Allah, manzo Allah ya yi haka, ya biyo nan, ya sake ga manzo Allah, manzo Allah ya sake yin haka, ya sake biyo nan din, ya sake ga manzo Allah, manzo Allah ya sake yin haka, sai da ya haka su suka haka su huɗu tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hina izin, a wannan lokaci, istathbata an-nabi sallallahu alaihi wasallam an halihi, sai manzo Allah ya fara bincike domin ya samu tabbaci akan halinsa. Fasalahu, sai ya tambaye shi, hal bihi jununun, ko yana da cutar hauka ne, ko yana da tabin hankali? Qala la, ya ce a'a. Wa sa'ala ahlahu an akalihi, manzo Allah ya sa a kira yan uwan shi. Don Allah ku duba adalci da musulunci. Bayan ka'ida ce sananniya usuliyya, suna cewa al-iqraru aula min ash-shuhud, iqrari shi yafi cancanta sama da a kawo shaida. Ma'ana da zuwa neman wane zai shaida, to shi ya ba da shaida wa kansa. Amma manzo Allah sai da ya kira ahalinsa, bayan ya tambaye shi, ka taba ciwon hauka ne? Kana da hauka, da hankali? Yace ina da hankali. Duk da haka manzo Allah bai duba, sai da aka kira danginsa, wai wane ko da hankalinsa? Kun ji abin da hankalinsa kuwa? Suka tabbatar wa manzo Allah da hankalinsa, ba haukan da yake, zuciyar shi ne kawai ta bata mai, ta bata mai imani, shi dan yarin jaye shi. Allah ya kare mu. Fa afnau alaihi khairan, iyalansa, ƴan uwansa da suka zo suka yi kuma yabo na alheri, suka faɗi alkhairinsa. Ina fatan an gane da kyau. Saboda haka sun masalahu, sannan sake tambayinsa, la'allahu lam ya'ti ma yujibu al-hadd, la'allahu lam ya'ti, wataƙila bai zo da abin da zai tsayar masa da haddi ba, min lamsin aw taqbilin, ko dai kai, ko dai kiss kawai kai, don Allah ka ji manzo Allah, ko dai ka dan rungume ta ne kawai, ko dai ka dan kiss ne kawai. Ina fata ga da kyau. Fasaraha bi haqiqati zina, ya bayyana shi fa haqiqar zina ne ita. Falamma istathbat sallallahu alaihi min kulli zalika, yayin da tabbaci ya tabbata, manzo sallama ya gane cewa lalle mutumin nan fa ya aikata wannan aiki. Fatahaqqaqa min wujubi iqamati al-hadd, sai tabbatar da wajibcin yin masa haddi. Amar ashaba, sai manzo Allah ya umarci sahabbansa an yazhabu bihi fa yarjumuhu, su tafi su je su jefe shi. Fa kharaju bihi ila Baqi ila Gharqad, suka tafi da shi makabartan Baqi, huwa musallal janaiz, a can ake sallan gawa. Farajamuhu, suka jefe shi a can. Kun ga wannan jina maka ashe shi shedan ba rago ba ne, duk imaninka wallahi in kai wasa sai iya nasara akan ka. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ce innal ladzina taqaw idza massahum da'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Allah ce innal ladzina taqaw, lalle waɗanda suka yi taqawa, suka ji tsoron Allah, sai idza massahum ta'ifun min ash-shaytani, idan wani fusga daga shaytan ya kama su, ya rinjaye, suka je suka aikata ba daidai ba, tazakkaru, kuma sai su tuna wallahi sun yi ba daidai ba. Allah kuma ya ce musu masu takawa fa, an gane ku, suna fa jin tsoron Allah, amma kuma shi dan yayi ya cizge su. Fa idza hum mubsirun, sai gashi kawai suna kallo karara, sun gane abin da suka yi ba daidai ba ne, sai su koma zuwa ga tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka kenan ba wani wanda zai ikirari cewa shi ya fi ƙarfin shi dan ya ka, sai dai mu dage da addu'a, Allah ya kare mu ya kare ahalin mu baki ɗaya. Falamma ahassa bi harril hijara, yayin da zafin duwatsu ya kama shi, talabatin nafsul bashariyatil najat, sai zuciya ta kada kuma ta kama neman tsira. An gane da kyau, da ya ji alaman mutuwan ta riga ta zo, sai ya kama kuma gudu yana neman hanyar tsira. Wa rajibar fil firar min al mauti, sai ran ta kama gudu yana neman ya tsira daga mutuwa. Fa haraba, ya gudu, fa adrakuhu bil harra, sabai suka dinga suka je suka same shi daidai har. Fa ajhazu alaihi, suka dinga jefin shi hatta mata, har sai da ya mutu. Radiyallahu anhu, rahimahullahu, Allah ya masa rama, wa radiya anhu, kuma Allah ya dare shi. Na fata an gane da kyau. Shi yasa zaga Allah madaukakin sarki yana cewa wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfiru li dhunubihim, dan sun san man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah ce wa idza fa'alu fahishatan, yana lissafa sifofin yan aljanna.
Sai ce su ne waɗanda idan suka aikata alfasha, zina alfasha ce, caca alfasha ne, shan giya alfasha ne, gulma alfasha ne, annabimanci alfasha ne, tsafi shi kafirci ne. Na fata an gane da kyau. Saboda haka sun aikata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kawunan su, sai sun riga sun aikata fa zakarullah, sai kuma su tuna Allah. Kun gane kuwa? Ashe kasancewa mutum ya je ya aikata wani aiki na zunubi, shikenan bai da imani kenan? Shikenan ya fita musulunci kenan? A'a, ashe shedan na iya fusgan mutum duk imanin shi in ba ya samu taimako daga Allah subhanahu wataala ba. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka idan ka ga wani ya fada cikin wata mihina, wani tarko na jarrabawa, shedan ya rija shi, kaka mai dariya. Kun gane abin da nake gaya muku ko? Kar ka yadda kawa mutum dariya ko ka aibata shi saboda ya sauka a tsari, ya samu ta jarrabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da Allah ya jarrabe shi da wata mihina, wata jarrabawa, sai ka mai dariya ka aibata shi, sai Allah ya jarrabe ka da irin wannan bala'in iri iri ɗaya, iri ɗaya. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka idan mutum ya tsinci kansa a cikin irin wannan mihina, sai kai masa addu'a, Allah madaukakin sarki ya shiryar da shi, ya kare shi, kai kuma Allah ya tsare ka, ya tsare ma zuriyanka. Ina fata an gane da kyau. Haka ba a aibata mutum saboda ya aikata laifi, domin wani wallahi tallahi ya fi ka imani, kuma wallahi tallahi ya fi ka kaunan Allah da manzon Allah, amma wallahi shaidan zai nasara akan shi a wani lokaci. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka sai ya je ya aikata ba daidai ba, kuma sai ya dawo ya tuna abin da ya aikata, kuma ya kama tuba ga Allah. Ko na gaya muku akwai mutanen da fa su saban Allah ne ma ke zama sanadiyar shigansu aljanna. Eh, su sanadiyar shigansu aljanna ma sabo ne, ba bin Allah ba, sabo. Eh, kamar yadda akwai mutanen da su kuma bin Allah ne zai kai su wuta. Da'a suka yi wa Allah, sun yi aikin da Allah ne ya ce ai, kuma Allah yana ba da rayan an yi, su kuma sai Allah kai su wuta. Misali, idan mutum ya je ya aikata banna, bayan ya je ya aikata laifin, sai ya gane ya fata ko banna, idan fa ba ya samu taimakon Allah ba, wuta zai tafi. Domin yanzu aikin da ya yi ya cancanci shiga wuta. Wannan sai ya sa ya dinga tuba ga Allah, yana kuka yana tuba, ya kama sallah, ya kama karatun Qur'ani, ya tuba kullum in ya tana sai kuka, ya dage da ibada. Wannan bannin da ya sai ya ja mai dole ya dage da ibada, ya dage da istighfari, ya dage da hailala, ya dage da hauƙala, ya dage da tasbihi, ya dage da salatin annabi saboda ya rarrashi Ubangiji akan abin da ya kuma sai mutu a haka. Sai na kenan, amma mai ja mushi?
Asalin barna shi ne ranka ne.
To kai kuma kila karan kanka aibata shi, shi kuma wanda ya ma laifin ya yafe mishi, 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 ya karɓi shi. Kuma sai Ubangiji ya ƙyale ka kara aibata mai irin wannan bawo. Shi san kaga mutum a cikin mihina, wata jarabawa, kaka mai dariya, kai fatan kawai Allah ya kare ka kai da zuriyarka, shi kuma Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. To akwai wanda shi kuma bauta zai yi wa Allah, amma sanadiyan wannan bautan sai ya rinka jin wani abu a zuciyar shi na alfahari, yana takama, ai su ne na Allah, ai su ne kusa da Allah, su ne kaza, su ne kaza. Wannan abun kuma sai ya ja mai girman kai. An gane da kyau ai, sai ya ja mishi jin wani abu, sai ya riƙa ganin ya fi kowa, ya ɗauko riga Allah kenan ya sa. Sai Allah ya mai azaba saboda wannan abin da yi. Amma shi kuma yanzu mai ja mai aikin da ya yi na alkhairi yake shi ya ja mai, yake ganin cewa shi ya riga ya kai, ya fi kowa kawai. Ina fata an gani, yana ganin cewa su ai kawai ai su ne yan gaba gaba a gidan aljanna. Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare mu, ya tsare mana zuriyar mu. Ma yustafadu min alhadis anna zina yathbutu bil iqrari kama yathbutu bil shahada. Ashe lallai zina tana tabbata da iqrari kamar yadda tana tabbata da shaidu. An gane ko? To haka ne idan mutum ya iqrari cewa yayi, to wannan yana tabbata a kansa. Illa kawai abin da za a bincika shine yana da hankali, ba yana cikin maye ba ne, ba jini ne ya buge shi ba. Ina fata an gane da kyau. Eh, ba yana cikin maye ba ne, lafiyar shi salin alin. A tabbatar da lafiyar kwakwalwarsa kafin a yi masa hukunci, saboda shi musulunci addini na adalci, kuma yana so kafin a yi hukunci a tabbatar da hakikanin abin da za a yi hukunci a kansa. Wa yati sai ya zo, hal yakfi al-iqraru marratan am la budda min al-iqrari arba'a marratin kama fil hadis?
Suka ce to wai yanzu shin ya wadatar idan mutum ya yi ikirari sau ɗaya, ko sai ya yi ikirari sau huɗu kamar yadda ma izo yi?
Mu yanzu na mu nan.
Na? Sai ya yi sau huɗu?
Wancan aron ba kususiyan annabi ba ne wancan?
Yi sau huɗu?
Eh. Shi saboda ya gaban annabi ne, sai ya zama tun da annabi ne kai tsaye, ya zama dole sai ya yi sau huɗu.
To yanzu kuma ne na maka cewa sai in yi sau ɗaya shi kenan. Karɓo kawai. An gane ko? Saboda haka wannan malamai sun tattauna akan wannan. Abu na biyu, annal majnunu la yu'tabaru iqraruhu. Ashe wannan yana cewa ashe mahaukaci ba a kafa hujja da iqrarinsa. An gane? Dan mahaukaci ya zo ya ce na yi kisan kai, shikenan sai a ce a kashe shi. Ya zo ce yayi zina, shikenan sai a je a jefe shi. Aha, saboda me ba a kafa hujja da iqrarin wa mahaukaci. An gane ko? Wala yathbutu alaihi alhad, kuma haddi ba ta tabbata da iqrarin mahaukaci, li'anna shart haji shi ta kalifanci, shi kuma mahaukaci ba mukallafi ba ne. Ku ji abin da ya ce? Mahaukaci laysa bi mukallafi. Abu na uku, annahu yajibu ala alqadi wal mufti at-tasabbut fil ahkam. Wannan hadisin ya nuna cewa ashe wajibi ne ga alƙali kafin ya hukunci, ga malami kafin ya ba da fatawa, ya samu tabbaci kan abin da zai hukunci akan sa in alƙali ne. Kun gane da kyau? Idan mai fatawa ne, ya samu tabbaci akan abin da zai ba da fatawa akai. Kun gane kuwa? Saboda haka shi yasa duk mutumin da yake alƙali, alƙalai ku ji tsoron Allah. Saboda ko yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da alƙali ya zo zai hukunci, Allah na sa mala'iku guda biyu tare da shi, suna yusaddidani, suna daidaita al'amarinsa, suna daidaita tunaninsa. Ina fata an gane da kyau. Mala'iku Allah ya sa su wannan aikin, amma da ya sa san rai sai Allah ya kawo da mala'iku, sai a bashi da kanshi. Saboda haka da alƙali, shi yasa kuke jin an ce an ɗaga shari'an zuwa lokaci kaza, an je kuma an zauna an yi maganganu kaza, an sake ɗaga ta zuwa lokaci kaza. Duk abin da ake buƙata shine kafin a yi hukunci a samu tabbaci kan abin da za a yi hukunci a kansa. Kun gane da kyau? To haka mai fatawa yake, kafin kai fatawa shi ma dole ka samu tabbaci akan abin da za ka yi fatawa akan shi. Na abubuwa ne wanda ba a buƙatar a gina su akan kuskure ko kaɗan, domin za ka yi sayin ne a madadin Allah da manzon Allah. Ko ji abin da nace? Mai fatawa ko alƙalin da zai yi hukunci, lokacin da yake yi hukunci yana yin wannan hukunci ne a madadin Allah da manzon Allah. Shi yasa idan ya kuskure ya sa son zuciya, wallahi tallahi ya jefa kanshi a cikin fitina. Domin yanzu wannan hukunci cewa wannan hukuncin shi ne hukuncin da Allah ya ce a yi maka ta harshen manzonsa. To sai ya zama kuma ya yi wannan abun a bisa kuskure saboda son zuciya, ƙaramin haɗari ne? Haka mufti yake mai fatawa, shi ma haka mai fatawa, lokacin da zai yi fatawa yana yin signing ne a madadin Allah da manzon Allah. Saboda dole kafin kai fatawa ka samu tabbaci kan abin da za ka yi fatawa akan shi. Shi yasa kuke ganin ansa tambaya yana da haɗari sosai. Yasa da yawa ga malamai in an rubuta tambaya sai sun yi research, ba fa ba sani ba ne ba, amma sai sun yi research, sun yi bincike domin samu tabbaci kan abin da za su yi fatawa akan shi. Allah ya sa kuna tare da ni. Wa su'alu bi tafsili amma yajibu al-istifsaru anhu, sannan kuma ya tambaya a masa bayani daki daki game da abin da za a yi hukunci a kansa kuma za a yi fatawa a kansa. Mimma yughayyiru al-hukm fil mas'ala, saboda kar a samu abin da zai canza wannan hukunci a cikin matsala. Fa inna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sa'ala al-muqirru huna an ilmi an amalihi, saboda kun ga wannan mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle Annabi sai da ya tambaye shi, ya tabbatar, amma sai da Annabi ya tambaye shi game da aikinsa, hatta ta bayyana lahu, har sai da ya bayyana wa Annabi annahu fa'ala haqiqata zina, lalle ya aikata haƙiƙanin tabbacin zina. Wa sa'ala alahu an aqlihi, manzo Allah ya tambayi ɗan uwansa game da hankalinsa. Wa a'rada anhu, Annabi sallama ya kauda kai gare shi hatta qarara al-iqraru, har sai da ya tabbatar, ya dinga maimaita wannan iqrarin har dake huɗu. Wastasbat minhu, sannan wastasbat minhu, sannan aka tabbatar masa da ainihin hukunci. Qala fil Fath al-Bari: faqad balagha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fil istithbat gayat al-mubalaga. Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai mutuka wajen neman tabbaci Akan abin da ya hukunci akan shi, ya kai mutuƙa wajen ne, wajen neman tabbaci, wajen neman bayani. Wa hadha waqa ba'da iqrarihi arba'u shahadat. Wannan fa neman bayani akan shi bayan shi da kanshi ya ma kanshi shaida su huɗu. Bayan wannan shaida ne da yawa kansa su huɗu, sannan kuma a kira iyayensa ko danginsa domin annabi ya tambaya akan hankalinsa. Ina fata an gane, domin a tabbatar an mai hukunci na adalci. Ina fata an gane. Amma in baka ba, lokacin da ya zo shi annabi ya ce ma annabi, ya Rasulullahi, na yi zina, annabi ya kauda kai, yake ka je ka tuba ne tsakaninka da Allah. Ina fata an gane. Ya sake bin annabi, da annabi ya sake yin haka, me yake nufi? Ka je ka tuba tsakaninka da Allah, wannan ba hurumi na ba ne. Ya sake biyo annabi ne, ya sake gane, na fa yi zina ya Rasulullah. Annabi ya sake kauda kai, ka faje wannan hurumin tsakaninka da Allah, ka je ka tuba. To yaki. Ina fata an gane da kyau. So wannan shi yasa annabi sallallahu alaihi bayan ya tabbi yayi wannan shaida har su huɗu, annabi ya kira iyalan ƴan uwansa, ya tambaye su game da ainihin hankalinsa, suka tabbatar da annabi baya shaye-shaye, kalan shi da hankalinsa da lafiyarsa, kawai zuciya ne ta bata mai rai, daga kawai gara kashe ta a huta, a mata haddi. Dan a mata haddi za ta sake kenan. Fa huwa yu'aqqadu ishtirat al-adad. Wannan duka domin a tabbatar da wato sharadi na adadi ya zama ya cika, da anna hadha al-istithbat al-ajib, domin wannan neman tabbaci na abun mamaki ne, wa qa badahu, saboda abin da ya auku a bayansa, a dinga bi wannan bimbina, a dinga bincike, kai ka kasa gudu. Wannan abun mamaki ne. Duk hanyar, duk kafa da ya kamata a bashi gudu an bashi, amma saboda ƙarfin imani ya zaɓi kawai gara mai hukunci tun a duniya, tare da cewa yana da yaƙinin kuma in ya tuba Allah zai karɓa. Allah ya kare mu. Abu na huɗu, anna haddal musin azzani rajamahu bil hijara, rajmuhu bil hijara. Ashe lalle haddin katangagge, haddin zina na wanda yake katangagge, wanda ya taɓa yin aure, shine a jefe shi da duwatsu hatta ya muta. Wala yufaru lahu inda rajami, amma ba za a haƙa masa rami lokacin da za a jefe shi ba, a ce sai a haƙa rami an sa shi an kafe shi a ƙasa, ba haka ake ba. Da kun ga da ya ji jifan bai gudu ba, da ya gudu sun ƙyale shi, sun bi shi.
A ba za ta bi ta bi shi wajen kankama.
Allah ya shirya da mu. Za ta bi da shi ba, za ta bi shi kusa da makabarta ne. Abu na biyar, annahu la yushtaratu fi iqamati al-had hudur al-imam aw na'ibihi. Ko kun ga yana nuna cewa ashe ba sharadi ba ne in an riga an zartar da hukunci an ba da umarni, ba dole ne sai shi imam ya je wurin ba ko wakilin shi. Kun gane da kyau? Tunda dai an riga an ba da umarni an ce aje a yi, to shikenan.
Kan wuri za su
An gane da kyau, sai a samu kawai yan tamori su je su dinga. Wal aula huduru ahadihima, amma abin da yafi dacewa huduru ahaduhuma, halartar ɗayan su, abin da yafi dacewa kenan, ko dai shi shugaban ya je da kansa ko wakilinsa. Li yu'mana al khifu wa tala'u bi hududillah ta'ala, domin a aminta da jin tsoron kada a yi wasa da wata doka a cikin dokokin Allah. An gane? Don kar ya zo masu jifan kuma suna jifa suna mai ihu, kar ya zo kuma suna jifa suna mai dariya,
Su a tsine mishi.
ko suna jifa suna tsine mishi albarka. Ina fata an gane da kyau. To idan ya zama akwai imam din a wurin ko wani shugaba da yake sa ido, kaga hakan ba zai yi ba kenan. Allah ya sa kuna tare da ji. Abu na shida, jawazu iqamatul hadi fil musfi musalla janaza janaiz. Ashe kun ga kenan ya halatta a tsaida haddi a wurin da ake sallan gawawwaki. Kun san sun suna da tsari, ba wai kowa ba kowa ake sallan gawa da aka shi sa tarawa ake yi. Sai a idar da sallah sai a ɗiba, sai a idar da sallah kuma sai a tashi a yi ma gawawwaki sallah, a wuce a je a kai su zuwa makwancin su. Wa kanu fil awwali yaj'aluna li salati ala janaiz musalla khasan. Saboda a farkon musulunci inda ake sallan gawa daban ne. Mun ga da aka duk inda aka tattaro gawawwaki sai an kai su nan a yi musu sallah, sai a je a kai su makabarta. Haka al'amarin yake a farkon musulunci. Abu na takwas, annal hadda kaffaratu lil ma'siya. Ashe kuma lalle haddi kafara ne na abin da mutum ya aikata na zunubi. In dai aka riga kai wannan hukunci, to Allah bai ta da wannan hukuncin ba a lahira, an gama kenan. Kuma Allah bai tuhumi wanda aka yi ma wannan haddin da wannan laifin ba, an riga an gama. Allati uqima al haddu laha, wanda aka tsaye da haddi akan ta, huwa ijma'un, wannan shine ijma'i na malamai. Wa qad ja'a sarihan fi qawli sallallahu alaihi wasallama, Wannan kuma ya zo bayani bayyanan ne karar daga manzon Allah, man fa'ala shay'an min zalika, duk wanda ya aikata wani abu daga cikin wannan, fa uqiba bihi fid dunya, sai aka yi masa uqubarsa a duniya, aka yi masa haddi kenan, fa huwa kaffaratuhu, to wannan kaffararsa ce inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga magana ya kare kenan ko? Wa in azma al ma'asi yasqutu bit tawbati nasuh. Duk da yake idan mai zunubi ya je ya aikata sabo, to wannan zunubin yana faɗi da tuba ingantacciya. Kun gane? Tuba ingantacciya to yana sa wannan zunubin Allah ya share shi, ba kuma zai yi hisabi akan shi ba ran tashin kiyama. Wa huwa ijma'ul muslimina aidan, wannan kuma ijma'i ne na malaman musulunci gaba ɗaya. Na tara, iradul Imam wal Hakim an al muqiru ala nafsihi bizina. Ashe mun fahimci cewa ashe shi shugaba duk wanda ya zo ya ce mishi yayi zina, ba karɓa zai nan take ba, zai ne zai kawo da kai ne. In ya sake zai sake ne ya sake kawo da kai ne. Ina fata an ga idan kai a matsayin ka na jagora burin ka kai ka kashe mai laifi ne ko burin ka ya tuba? Tsakaninku da Allah, burin ku a kashe shi ne ko ku a tuba, ko ku ya tuba ya daina? Kai a matsayin ka na jagora burin ka shine ya tuba tsakanin shi da Allah ya daina. Ina fata an gane. La'allahu fa'ala ma yujibul had, wataƙila ya aikata abin da zai wajabta masa haddi, fa dhannuhu mujiban, zatansa shine wato ainihin wannan abin da za a yi masa ya zama dole. Wal hududu tarda'a bi shubhat, shi kuma haddi ana amfani da shubha a kauda shi. Kun gane to haddi idan mutum ya aikata abin da zai azama ya haddi, to ana amfani da shubha a kauda haddin don ya tuba. Shi yasa kuga Annabi sallallahu alaihi ya kauda kai. Kun gane da kyau? Dan ya je ne ya je ya tuba. Kuma sai kira ɗan uwan shi da ƴan uwan shi da suka zo sun ce a'a, dama yana shaye shaye, ina jin ya je ya cikin maye ne. Kaga an yi amfani da shubha ko sai a kauda me? Sai a kauda wancan haddin dan ya tuba. Ina fata an gane. Da ko suka ce eh a ya taɓa yin ciwon hauka amma tun yana yaro ne, shi ba bai san lokacin ba. Ina fata an gane. Sai a ce to kila wannan ciwon ne ya motsa yanzu, sai a amfani da wannan shubuhan sai a kauda me? Sai a kauda haddin. Musulunci kenan. Allah ya sa mu dace. Azil manqabatul azima lima'iz radiyallahu an. Wannan matsayi ne babba da Ma'iz ya samu, Allah ya kara masa yadda. Iz ja'a bi nafsihi lillahi ta'ala, ta yanda shi da kanshi ya kawo kanshi wajen Allah madaukakin sarki, gadaban lillahi ta'ala, yana mai fushi don Allah, yayi fushi da abin da ya aikata don Allah, saboda ya duba girman abin da Allah ya hana shi kuma ya je yayi. Wa tathiran laha, kuma domin ya tsarkake kansa, ma'a wujudul iradi anhu, tare da cewa ya samu dalilin da zai gudu, ya samu hanyar da zai zame, amma duk da haka tun da dai zuciyarsa ta sa shi ya saba ma Allah, to sai an kashe ta, ta ƙara saboda tsaban ƙarfin imani. Ka san wannan imani ai ba irin naka ba ne honorable, da kai ne za ka wannan kafin ya kake gani? Eh, Allah ya shirye da mu. Saboda ka tsaban tsabarin ƙarfin imanin su ne ya zaɓa maka hakan. Saboda haka wannan matsayi ne mai girma da Allah madaukakin sarki ya bashi. Wa talqinihi ma yasqutu anhu al, tare da yana da yaqinin, yana da abin da in yayi wannan haddin zai faɗa akan shi ne tuba. Idan ya gudu ya je tuba tsakanin shi da Allah, magana ta kare, ya san haka, ya yi imani da haka, amma dai tun da ne zuciyar shi ta ja mu ta je ta wannan aiki, to bari kawai a mata haddi. Allah ya sa mu dace. Al hadisu sami wal arba'una ba'da 300, hadisi na arba'ina 348, an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu annahu qala innal Yahuda ja'u ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fa zakaru lahu. Abdullahi Umar ya ce lallai Yahudawa sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fa zakaru lahu, sai suka bashi labari, suka ambata masa cewa anna imra'atan minhum, lallai wata mata daga cikin su, su suwa kenan? Yahudawa, wata ba Yahudiya, wa rajulan, da wani namiji ba Yahude, zana ya sun yi zina, suka zo suka kawo ƙara wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa qala lahum rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ma tajiduna fit taurati, menene ku samu a cikin littafin ku na at-taura, fi sha'anin rajuli, a cikin sha'anin jifa? Na san akwai maganar jifa a cikin littafin ku, to amma menene ku samu a cikin at-taura game da jefa mazinaci wanda taɓa yin aure? Faqalu, sai suka ce, a nafdahuhum, za mu kunyata shi, wa najluduna wa yujladuna, sai a bulale shi. Wannan shi abin da ke cikin at-taura.
Ba ji ba.
Ba jifa, za a bulale shi ne, sai a mai a bulale shi, haka za mu shi. Qala Abdullahi ibn Salam, sai Abdullahi dan Salam ya ce, shi bai Yahude ne shi ba, to kuma shi musulunta. Sai ya ce, kazzabtum, ƙarya kuke, ƙarya ne kuke, wallahi wannan ba shine abin da yake cikin at-taura ba, dan shi ya dace at-taura. Shi kazzabtum, ƙarya kuke, inna fiha ar-rajma, lalle a cikin at-taura akwai maganar jifa. Maganar jifa shine abin da yake cikin at-taura. Kaga ya tabbatar da wannan kuma shine hukuncin da ke cikin littafin Allah al-Qur'ani. Ina ba ta an gane da kyau. Fa atau bit taurati, sai aka zo da at-taura, fa nasharuha, sai aka buɗe ta. Ana budewa, fa wada'a ahaduhum yadahu ala ayatir rajmi, ala ayatir rajmi. Kawai wani sai mun yi ta hannu dan ayan.
Ƙarshe.
Wallahi malam, irin na ayan bai hude ba.
Mai wuri da kai.
Wallahi kawai sai mun sanya hannu a ayan kawai ya rufe ta.
Da kuma
An gane ko? Fa qara'a ma qablaha wa ba'daha, sai karanta ayan farko, sai karanta na ƙarki, amma tana ina tana tsakiya ya rufe ta, ya danne ta.
to ba. Ya ci.
Fa qala lahu Abdullah ibn Salam, sai Abdullah ibn Salam ya ce, irfa yadak, ɗauki hannunka, cire hannunka, eh, ɗauki hannunka. Farafa yadahu, sai ɗage hannunsa, yana ɗage hannu, fa iza fiha ayatul rajam,
Allahu akbar.
sai ga ayan jifa kawai ƙarara cikin at-taura. Ana ganin ayan jifa, fa qala sadaqa ya Muhammad, sai ce yayi gaskiya ya Muhammad, abin da Abdullahi dan Salam ya faɗa gaskiya ne, akwai ta fiha ayatul rajmi. Saboda haka lalle a cikin at-taura akwai ayan jifi mazinaci wanda ya taɓa yin aure. Fa amara bihi man nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam farujima, sai annabi ya ba da umarni a je a jefe su. Kuma Yahudawa ne. Kala ya ce fara'aitu rajula, sai na ga wani mutum yajnahu alal mar'a, yana kare matansa, yaqiha al hijara, yana kare mata duwatsu. Dan Allah ka ji ba tausayi da ke tsakanin mata da miji. Ya ga ana jifanta, tabbatar kai ta za a yi, sai je na ta yana kakkarewa.
Sai a haɗe da shi.
Za fasa ne? Za fasa ne? Kana kallon wancan ma na ɗazu bai ji alamun mutuwar ta ba fita guje ba, balle ɗan karo. An gane ko? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Qala sallallahu alaihi wasallama ar-rajulu, qala radiyallahu anhu, ya faɗa Allah ya masa Allah ya kare da gare shi, ce ar-rajulu allazi wada'a yadahu ala ayatir rajmi, ala ayatir rajmi, mutumin nan da ya ɗaura hannunsa akan ayan jifa ya rufe ta, huwa Abdullahi bin Suriya. Huwa Abdullahi bin Suriya.
Ya sure.
Shi ne Abdullahi dan Suriya. An gane ko? Shi ya rufe wannan ayar.
Ya sure a
Allah ya sa mu dace. Zana yahudiyun bi yahudiya fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam, wani ba Yahudi ne ya zina da wata ya zina da wata ba yahudiya a zamanin manzon Allah. Wa kana yahudu ya alamuna, Yahudawa sun kasance suna sanin cewa anna nabiyina sallallahu alaihi wasallam nabiyyun haqqa, sun san cewa annabin mu annabin gaskiya ne, ba su da shakka akan wannan. Wa ya'lamuna anna shari'atahu ja'at bil yusri was samaha, sun san cewa kuma shari'ar manzon Allah ta zo da sauƙi da rangwame, sun san da haka. Wa fakkil asad wal aglal, kuma sannan ita shari'ar manzon Allah tana cire ma mutane duk wani kukumi da duk wata damuwa. Faja'u ilaihi, da aka sai suka taho zuwa gare shi, bi hazaini yahudiyaini, Da waɗannan Yahudawa guda biyu azzaliyai ne mazinata, liya kuma fihi ma, domin manzo Allah ya musu hukunci, la'alla indahu hukuman akaffa mimma indahum fi tawra, domin a zatansu cewa watakila hukuncin da ke cikin Alqur'ani ya fi sassauci akan hukuncin da ke cikin Attaura. Kun gane abin da ya kawo su? Tunaninsu hukuncin da ke wurin manzon Allah, tunda shari'arsa shari'a ce a bilisir was samaha, to suna ganin hukuncin da ke ciki kila zai fi nasu ne sassauci. Fa yakunu lahum ma'azaratun inda Allah fi adami iqamati ma fi tawrat min al-had, sai ya samu hujja a wurin Allah. An gane da kyau cewa sun yi aiki da Qur'ani ne saboda shi ne fi sassauci.
Ba musulmi ba, amma suna
Eh, sun yi aiki da ai shi ma littafin Allah ne, sun yi da littafin Allah ne. To an gane da kyau, saboda haka sun samu hujja kenan a wajen Allah. In a ce me yasa ba su yi aiki da Torah, sai ce to ai sun yi aiki da Qur'ani ne.
Wani yawan wakil da.
Da fata an gane da kyau. Wa kana annabi sallallahu alaihi wa sallama aliman bi hukmi zani al-musin fi tawra, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi masani ne game da hukuncin azzani muhsin, ma'ana mazinaci katangagge a cikin at-taura. Annabi ya riga ya san wannan hukuncin, haka yake a cikin at-taura. Wa mubayyi imma an tariqil wahayi, ko dai annabi ya san wannan hukunci ne ta hanyar mai wahayi Allah ya gaya masa, aw min ulama'il Yahudi allazina aslamu, ko kuma ya san wannan hukunci ta hanyar Yahudawa da suka musulunta, amma dai ya san da wannan hukuncin haka nan. Fasalahum annabi sallallahu alaihi wasallam an sha'anir rajul fi tawra, sai annabi ya tambaye su game da sha'anin jifa a cikin littafin Allah a Taura, mutahaddiyan wa mubayyinan lahum, yana mai tahaddi gare su kuma yana yi musu bayani annal qur'ana wat tawrat, cewa lalle alqur'ani da taura muttafiqani ala hadha al-hukm, sun fi ittifaqi akan hukunci ɗaya ne. Qur'ani da taura sun fi ittifaqi akan hukunci ɗaya. Fa hawalu tabdila wat taghyir ala tariqatihim, saboda haka sai suka yi nufin su canja wannan hukunci a hanyar su. Fa qalu, suka ce nafadahu zunat wa najliduhum, mu muna kunyata mazinata ne kawai sai mu bulale su, cikin a sake su zai su gaba da harkar su. Wa kana Abdullahi bin Salam, Abdullahi dan Salam ya kasance allazi indahu ilmul kitabi, a tare da shi akwai ilimin littafin at-taura, hadiran kuma yana wurin halarce. Fa qala, sai ce kazzabtum, ƙarya kuke, fiha ayatul rajmi, a cikin at-taura akwai ayan jifa. Fa ja'u bit taurati, sai suka zo da at-taura, fa dasharuha, suka buɗe ta, liyabhathu an ayatul rajmi, domin su bincike akan ayan jifa. Fa ba Abdullahi bin Suriya ya dawo ala tilkal aya, sai Abdullahi dan Suriya ya sa hannun sai danne wannan aya, wa qara'a ma qablaha wa ma ba'daha, ya karanta ayan farko ya karanta aya ta baya. Fa qala Abdullahi bin Salam, Abdullahi dan Salam ya daka masa tsawa, ya ce masa irfa yadak, dage hannunka. Farafa, yana dagewa, farafa yadahu, yana dage hannunsa, fawajadu ayatar rajmi, sai gashi kawai sun samu ayan jifa, kama hiya fi shari'atil muhammadiyya, kamar da take cikin shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fa amara bihi man nabiyyu sallallahu alaihi wasallam farujima, sai annabi umarni aka ja aka jefe su, amalan bi qawli ta'ala, saboda yayi aiki da umarnin Allah madaukakin sarki da Allah ce wa anihkum bainahum, kai hukunci a tsakaninsu, bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar musu. Wa anihkum bainahum bima anzalallah, ka fai hukunci a tsakanin su ya Rasulullah da abin da Allah ya saukar musu. To abin da Allah ya saukar musu shi ya saukar musu shine azzanil muhsin rujima, kawai in dai mazinaci ya taɓa yin aure kawai a jefe shi. Fakana min shiddati shafaqati ar-rajuli ala al-mar'a, ya kasance saboda tsananin kaunan da ke tsakanin miji da mata, annahu zakaraha fi tilkal halati shadida, da ya tuna irin halin da ya ga matarsa ta shiga tsanani, fa kaza ya qihal hijaratu bi nafsihi, sai je kama kare duwatsu da kansa mijin.
Kariya.
Yana karewa, ai kara kashe ta.
Yana ba ta kariya.
Yana ba ta kariya saboda tausayi da ƙauna da ke tsakanin miji da mata. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Ma yustafadu min al-hadith wujubu haddi zammi idza zana, wujubu haddi zimmi, wato wajibi ne a yi ma kafirin amana haddi idan yi zina. Kafirin amana wajibi a mai haddi idan yi zina. Wa iqamatul hududi alaihim fima ya'taqidu tahrimihi, amma za a yi musu hukunci ne akan abin da suka yi imani da shi cewa haramun ne. Mun gane? Duk abin da su kansu sun yadda a addinin su haramun ne, sai kuma su aikata, za a yi musu haddi. An gane ko? Saboda sun sa addinin su ya mai Ya hana wannan. Abu na biyu, annal isana laysa min shartihi al-islam. Ashe lalle abin da wannan hadisi ya nuna kuma, ashe katangewa ba sharadi ne sai a musulunci ba. In dai ka taɓa yin aure a kowace al'ada kake, to ka zama musin, ka zama katangagge. Wa huwa mazhabu Shafi'i, wannan shine mazhabin Shafi'i wa Ahmad. Fa iza wadi al-kafiru, idan kafir ya je taka matansa, fi nikahin sahihin fi shar'ihi, a aure ingantacce da suka yi a shari'ansu, abin da suka yarda da shi, an je an kulla aure ingantacce kuma ya taka matan, huwa musin, shikenan ya zama katangage. Tajri alaihi akamul muslimin al muslimin, saboda haka hukuncin musulmai katangaggu ya hukan shi. Idza tarafau ilaiha, idan dai aka samu dalilin da ya je hannun hukumar musulmi. Kun gane da kyau? Za a yi amfani da Shikenan.
Zubar abun a can wajen su. Suka yi rufa rufa su shike.
Yanzu ai kaga da ba su kawo wurin manzo Allah bai naro shi. Da sun je can sun yi rufa rufa, sun mai attile, sun mai ihu, sun bulaye, sun sake shi da manzon Allah. To amma sun zo gurin manzo Allah sun ce musu hukunci ko da littafin Allah.
Yanzu ko dole sai
Dole sai an yi. A gane da kyau? Abu na uku, anna shari'atana hakima ala ghairiha. Ashe kaga lallai shari'an mu kuma ita tana hukunci akan wani ta min shari'i, daga cikin shari'o'i, wa nasikatan la, kuma ta soke duk wata shari'ar ta gabace ta. Walakin annabi sallallahu alaihi wasallama salahum, sai dai annabi ya tambaye su ne an hukumi taura, game da hukuncin at-taura fi rajimi, a cikin jifa, li yuqima alaihimul hujja, domin ya tsayar musu da hujja akan su, min kitabin, a cikin littafin su, allazi ankaru, wanda suka musu cewa an yakuna fihi ayatul rajim, wato suka musu cewa a cikin littafin su wato babu ayar rajim. Wa li yubayyana lahum, dan ya bayyana musu cewa anna kutuballahi, lallai littafin Allah, muttafiqatun ala hadha al-hukm al-kharij, sun yi ittifaqi akan wannan hukunci da wamamme, allazi fihi rad'ul mufsidina, domin a cikin wannan hukunci akwai tunkuɗe mabannata daga banna. Abu na huɗu, anna haddal musin idza zana, lalle haddin katangagge idan ya zina, arrajmu, shine a jefe shi bil hijara, da dutse, hatta ya muta, sai ya je lahira. Abu na biyar, annal Yahuda ahlu taghyirin wa tabdilin li kitabillah. Lalle Yahudawa, ashe wannan hadisin ya tabbatar da cewa su mutane ne masu canjawa da Musa da wato canjawa da Musa wato ainihin hukunce hukuncen da ke cikin littafin Allah, Allah zai anzalahu ilaihi alaihim, wanda Allah ya saukar musu, taba'an li ahwa'ihim, saboda tsabin bin san zuciyarsu, wa agradihim, da kuma manufofinsu, wa ma diyatuhum, da kuma ainihin tsarin da suke kai na rayuwarsu. An abu na shida, annal kuffara muqatabuna bil ahkam al far'iyya wa mu'aqabuna alaiha. Lalle kafirai za a yi musu, ana magana da su akan duk hukunce hukuncen da ya shafi na furu, abin da bai shafi aqida ba. Mun gane da kyau? Duk hukunci da bai shafi aqida ba, to za a yi musu hukunci akai, sannan kuma za a yi musu hukuma akan ta. Abin da bai shafi da alaka da ni aqida. Ina fata an gane. Dan abin da ya shafi aqida ne kashe su za a yi. An gane ko? To amma tunda yanzu ana magana wannan ahkam na furu, su shafi mu'amala ne, saboda idan an bari al'umma za ta lalace ne, to sai ai amfani da waɗannan dokokin domin tsare rayuwar al'umma da mutuncinta, tunda ai da rayuwarta da mutuncinta ya shafi musulmi, ya shafi da ba musulmi ba. Haka duk abin da zai keta wannan alfarman na zaman lafiyanta, na dukiyarta, na rayukanta, to ya zai lalata al'umman kasan gaba ɗaya, musulmi da wanda ba musulmi ba. Da haka sai ai hukunci kan abin da ya shafi wannan, amma kan abin da ya shafi aqida kowa ya je harkar shi. An gane ko? Al-hadisu tasi wal arba'una ba'da 300, hadisi na 349, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah ya ce, law anna rajulan, da a ce wani mutum, aw qala imra'an, ko kuma ya ce ne imra'an, ya amfani da kalmar imra, wato da a ce wani mutum ittala'a alayka bi ghairi iznika, ya leƙo ma gida ba tare da izininka ba. Kawai kana gida sai ka ga wani mutum ya kama katanga,
Kabiru.
Ya leƙo ma gida. Faqazautahu bil hasat, sai ka jefe mai ido da dutse, pop, sai ne fashi. An gane da kyau? Ka jefe shi, kana jefan shi, fa faqa'at ainahu, sai idan sai tsiyayi.
Sai biya kenan.
An gane? Ma kana alayka min junahin, ba wani laifin da ke gare ka.
Shi ne ko?
Kun gane? Ba wani laifin da ke gare. Me yasa mutum ya katange gidan shi?
Ba su a
Me yasa ya sa ƙofa?
Kai me kai ka? An gane ku? Saboda haka kagan an fasa ido, ƙa'ida sai an fasa ido ko? To amma duk wanda ya leƙa ma gida ba da amincewanka ba, sai ka wuro dutse, sai pop ya sami idonsa kawai sai ya fashe. Annabi ya ce baka da wani laifi.
Ba ba so ne
Saboda kaga ba a so a leƙa gidan mutum, domin sirri ne mutum ya katange kayan shi. Ba a shiga sai an yi sallama, sai an nemi izini, sai an ɗansa sallama kuma sai an ba da izini. Kun gane ko? Bayan an ansa maka sallama kuma sai an baka me? Izini.
Ba da an sallama kawai ka ya ce shigo.
Ba a Ya ayyuhal ladina la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Sai ce fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum.
Allahu akbar.
In kai sallaman ma aka ansa, ka ce in shigo, ce tabi, ka tabi, Allah ce tafi din yafi ma alheri. Ba fata gane da kyau.
Wallahi.
Allah shi da
Wallahi wani na mafi wallahi sai
Shi yasa wani yaro manzo Allah sallama ya fado yana yin sallama kawai irin yadda muke da sallama da shiga daki gaba ɗaya.